Amira, babi na 22. Bismillahirrahmanirrahim.
Ita ma ta miƙa wa mai kwalliyar fuskarta ta yi mata kwalliyar. Motar Habun da ya fi kowanne tsada ta sa direba ya fito da shi suka ƙame a baya, suka nufi wajen da aka haɗa walimar. Kamar yadda Zinatun ta yi tsammani, manyan masu kuɗi ne kawai suka rinƙa fakin da wasu labarinsu take ji, ba wai taɓa ganinsu ta yi ba. Sosai take jin kanta a sama, don ita ma wankan gwal ta yi kamar yacce ta yi wa Sultana. A kuma kallon da take yi wa 'yan matan wajen gani take duka babu wacce ta kai Sultana haɗuwa. Daga yadda 'yan matan suka cika wajen ta san duk da biyu suka zo. Kowacce so take ta ga ta samu Yarima Zayyan ya ce yana son ta. Sanin ma duk wahalar da kansu suke saboda bokanta da ya bata kwallin da Sultana ta rambaɗa, ya sa ta saki murmushi. Kafin Gimbiya ta fito ta samu da ƙyar ta kusa hannunta cikin na Sultana, ta shiga wajen Gimbiyar don gani take idan aka fara taron kanta ya ɗau zafi ba ma za ta san sun zo ba balle har ta ga Sultana ta yi wa Yariman sha'awar aurenta. Duk da ba saninta Gimbiyar ta yi ba haka ta kutsa ciki, ta zube ta hau kai gaisuwa. Ita ma Sultana na kai wa Gimbiyar gaisuwa da ke ta ɗaga hannu cikin fara'a, don sam ba ta da wulaƙanci. Haka kuma duk yaranta don gani take wanda bai gaji arziki ba shi ke wulaƙanta mutum, amma idan har ka gaji arziki dole ka san darajar mutum. Zinatu kuwa 'yar ƙauye ta koma da Sultanan suka hau kallon daula, kowacce da tunanin da take yi a zuciyarta. A hankali masu zuwa gaida Gimbiyar suka rinƙa yin waje, Jakadiya ta ware murya a kan a watse, yanzu Gimbiya za ta fito ita ma. Zinatu kamar kar ta tashi haka ta ji, amma haka ta miƙe hannunta cikin na Sultanar suka yi wajen hall ɗin. Sai da suka shiga ciki ta ji ta ma raina kanta, gaba ɗaya waɗanda ta ɗan sanin ta zauna a gefensu. Sultana kuwa na daga wajen da 'yan mata ke zaune, tana yi wa mutane kallon ɗaiɗai. Gimbiya tare suka shigo da Yarima. A wajen da aka tanada wa Gimbiyar ta zauna fuskar ta ɗauke da murmushi. Yarima da ya sha naɗi shi ma cikin fararen kaya ya zauna a wajen da aka tanadar masa. Zinatu kuwa haka ta zuba ido ta ga ko Yariman zai kalli Sultanar, duk da ba lallai ta iya ganewa ba saboda naɗin da ya sha. Zinatu kuwa ji take kamar ta ɗauki Sultana ta kai ta gaban Yariman. Jakadiyar da ta hango hannunta riƙe da wata ya ja hankalinta, don wajen da Gimbiya ke zaune ta nufa da ita. Ko da suka isa wajen, Gimbiyar sai ta ga yarinyar ta zube tana kai gaisuwa. Haka kawai ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Ido ta ƙara gwalewa tana son ta ga wace wannan ɗin. Sai ta ga Gimbiya ta zuro hannunta ta cikin alkyabbarta ta bubbuga bayan yarinyar da wani abin adon da ke hannunta. Kafin Jakadiya ta ƙara riƙe hannun budurwar da kanta ke ƙasa, ta nufi wajen da ta lura manyan mutane kawai aka ware wa su zauna. Zinatu har da ɗan miƙewarta, don so kawai take ta ga wace ce haka, mai matsayin da za ta zauna wajen manyan mutane. Sai da ta zauna Jakadiyar ta bar wajen. Amira ta ɗan ɗago da kanta Zinatu ta ƙwalo ido tana, "Wacce nake gani haka?" Sultana kuwa ta miƙe ta loka ashar tana, "Amira?" Yarima kuwa ya furta magana daga bakinsa zuwa kunnensa, da har yanzu akwai mata masu kamun kai haka, wace ce yarinyar nan? Hannunta ta kai ta hau goge idonta, ta ma manta da makeup ɗin fuskarta, don sai take ganin kamar dai ba Amira 'yar gidan Sule ta hango ba, sharrin makeup ɗin da aka mata ƙila ya sa ta ganin kamar Amiran ta hango, don ta san ko ƙofar wajen Amira ba ta isa zuwa ba, balle wai har ta shigo da rakiyar Jakadiya. Gimbiya wai har ta san ta a kai ta wajen da manyan mutane ke zaune. Sai dai har ta goge idon nata, ta cire guntun eyelashes ɗin da ta saka, don gani take ƙila har gashin idon ma ya sa ta rashin ganin sosai. Amiran ce dai a zaune, tamkar 'yar wani mai kuɗin, ta kuma saje da 'yan mata masu kyau da aji, kanta a ƙasa kamar ta saba da zuwa irin wannan wajen, saɓanin rabin waɗanda ke wajen da suka wawware ido, suna ba wa idonsu abinci. Ba ma ta san mayafinta ya sauka daga kafaɗarta ba, don ji ta kanta na hayaƙi da jikinta ke rawa, da tarin mamaki da tambayoyin da ya cike mata zuciya, na yacce aka yi Amira ta samu zuwa walimar, da har wai Gimbiya ta san ta. Ba iya nan ba aka mata wani irin karramawa, don ta wajen dai da take hango Amiran matar gwamnan garin na zaune a wajen. Hannunta da ta ji an riƙo ya dawo da ita hayyacinta, ta ɗauke idonta daga kallon Amira da bata ma san tana yi ba. "Lafiya Hajiya Zinatu na ganki a tsaye kina gumi?" Zinatu kasa magana ta yi ta waiga wajen da Sultanar ke zaune, sai ta ganta a tsaye ita ma a cikin irin yanayin da take, don ita ma ɗaurin da aka mata ya yi nashi wajen. Hannunta kawai ta saka a bakinta irin na takaici ɗin nan, duk kuma wajen Amiran suke kallo, ba ma su san abubuwan da ake gudanarwa ba. Zinatu da ƙyar ta taushi zuciyarta da ta ji ya kama da wuta, ta zauna tana share gumi.
Ta ma kasa haɗa tunaninta waje ɗaya. Cikar da wajen ya yi ya sa Sultanar ta kasa isa wajen Zinatun. Banda kar ta jawo hankalin mutane kansu, ji take kamar ta isa wajen Amiran ta tambaye ta, uban me ta zo yi? Uban waye ya gayyace ta? Kasa haƙuri ta yi ta zuge jakarta ta ɗauko wayarta, ta hau kiran Zinatu a waya. Zinatu kuwa da kwallin idonta duk ya caɓe, saboda goge fuskarta da ta rinƙa yi, ta ɗauki wayar Sultana kuwa ta hau magana cikin ɗan ihu tana, "Hajiya kin ga wa nake gani kuwa? Wai ko dai idona ne ni kaɗai?" "Amira ce Sultana, Amira 'yar gidan Sule ita ce dai nake hangowa a wajen manyan mutane." "Hajiya jakadiya ce fa ta shigo da ita. Da alama fa Gimbiyar ma ta san ta. Hajiya ko dai ita Yariman ke so? Kar ki manta yacce muka kwashe da ita a makaranta, haka ta rinƙa ƙwace duk abin da ya dace a ce na samu." Zinatu sai a lokacin ta ji gabanta ya yi wani irin faɗuwa, cikin tashin hankali tana, "Sultana tofar da baƙin yawu, mai Yarima zai yi da Amira? Ai karatu daban aure ma daban, ta ya zai auri Amira? Akwai dai dalilin da ya sa ta zo nan, amma ba don Yarima ba, don Yarima ba shi da mata sama da ke Sultana. Kin san nawa na kashe kuwa? Ki koma ki zauna kar ki ɗaga wa kanki hankali, wani abu daban ya kawo Amira wajen nan, kuma zan gano ko mai ta zo nema, zan gano yacce aka yi ta san Gimbiya." Duka cikin hol ɗin suke magana. Sultana kuwa ta kashe wayarta tana ɗan jin hankalinta na kwanciya, ko su da suke da kuɗi Gimbiya ba ta san su ba, ta ya za ta san da wata Amira da ke can loko? Yarima kuwa kallon Amiran da hankalinta ke kan wayar kawai yake, duk yacce ya so ya ɗauke idonsa a kanta sai ya ji ya kasa, don gani ya yi ta fita daban a cikin irin 'yan matan da yake gani, yana kallon yacce idon mata ke neman faɗowa a kansa, amma tun da Amira ta shigo ba ta ko kalli wajen da yake ba, ba kuma wannan ba, kalle-kallen da wasu suka rinƙa yi, da ya san wasu da yawa kan yi saboda tsaruwar guri, amma Amira ba ta ko yi wannan kalle-kallen ba, wani irin natsuwa da aji yake gani a tattare da ita, tun a jiya da ya ganta ya ga natsuwa da kamala a tattare da ita, bai kawo akwai matan da suka yarda da natural ɗinsu ba tare da sun canza halittar fuskarsu ta hanyar kwalliyar da ke mai da su ma wani halitta na daban, kamar dai yacce duka 'yan matan da suka samu zuwa taron fenta fuskarsu, wasu kamar 'yar tsana haka suka koma, wasu ƙarin gashi an bazo da shi har baya, wasu farce ma suka saka, duk da sunan wayewa. Duk da kwalliyar da wasu suka yi kana iya ganin yacce hannunsu ya yi dabbara-dabbara na bleaching, wanda duk Amiran sai ta zama opposite ɗinsu. Ya so ta ɗago kanta ko yaya ya sake ganinta, amma ba ta ɗago ba, wayarta take dannawa. Ko da ta ɗago kanta nan da nan take mayarwa kan wayar, sai ya lura kunya ce ta saka ta hakan. Daga yacce ma take ka san ba a sake take ba, ko ruwa ta kasa ɗauka ta sha balle ta taɓa lodin abubuwan da caterers suka ɗora a kan tebur ɗin. A natse ya ga ta miƙe kanta a ƙasa ta isa wajen Gimbiya ta zube, zuwa can sai ta miƙe ta yi hanyar waje. Gyaran murya ya yi dogarin da ke gefensa ya sunkuyo da sauri. Yarima kuwa ya ce, "Ina so na san wace ce waccan yarinyar da ta zo fita, ina so na san komai a kanta." "An gama ranka ya daɗe." Dogarin ya yi waje da sauri. Kai, kun ji daɗin da nake ji kuwa? Na tabbatar Amira za ta auri ɗan sarki. Wallahi ba ku ji daɗin da nake ji. Kamar in yi tsalle in kai inda za a yi auren nan in ga idon Sultana da Zinatu. Zinatu har tuntuɓe ta hau yi wajen miƙewa ta bi bayan Amiran da ta ji ta gaji da zaman wajen, don duk a takure take jin ta. Da ƙyar ta iya zaman 'yan mintuna ba tare da ta ko kalli abubuwan da aka jera a gabanta ba, ta nufi wajen Gimbiyar ta zube wajen yi mata sallama. Gimbiya kuwa ta saki murmushi ta gyaɗa mata kai. Amira kuwa tana fita ta ga wani dogari ya buɗe mata mota, sai ta ji ma ta tsorata. Gimbiya ta ce a maida ki gida. Hakan da ta ji ya ce ta nufi bayan jif ɗin da aka buɗe mata, tana ta mamakin kirkin da ta ga Gimbiyar ta mata. Don tana isowa ta kasa shiga cikin hol ɗin, har ta juyo don ta koma don ji ta yi ma ta yaudari kanta idan ta ce za ta shiga wajen da masu kuɗi kawai ta ga suna shiga. Sai ganin jakadiya ta yi a gabanta, tana ai yanzu Gimbiya ke tambayar ta ta zo su shiga daga ciki. Iya nan bai isa ba ga shi ta sa a kai ta gida. Ta saka ƙafarta kenan za ta shiga cikin motar ta ji muryar Sultana da Zinatu sun haɗa baki wajen ƙwalla mata kira. Juyowa ta yi tana kallon su, ta ga har da ɗan gudunsu, don kawai su iso wajen da take. Yadda fuskar su biyun ta damale da kwalli ga su kamar a firgice ya sa ta sakin dariya, har tana rufe bakinta da hannu. Sai da ta ga sun kusa isowa wajenta ta shige bayan motar, dogarin kuwa ya rufe motar. Ta san rashin mutunci za su mata.
Ba ta ga amfanin ta tsaya sauraron su ba, don ta san ko yaya ta haɗu da ko Sultana ko Amira sai ranta ta ɓaci. Tana kallon su ta cikin gilas yacce suka tsaya cirko-cirko har motar ta bar harabar wajen. Sultana kuwa ta saki jakar hannunta tana, "Hajiya, ki ga fa dogari ne ma ya tafi raka ta gida. Ki ga fa kai ta gida ma za a yi. Ya za ki ce ba ita Yarima ke son aura ba? Amira ce za ta taɓa bari na yi abin arziki? Ai ba za ta taɓa bari ba. A makaranta haka ta dage sai da ta wuce ni. Yanzu ma a mijin ta ce ban isa ba. Ki ga fa saboda ta taki wani abu kiranta muka yi ta juyo ta saka mana dariya ta hau motar ta yi tafiyarta." Zinatu da ke jin kamar za ta zauce don ji ta yi ma cikin tana murɗa mata, idan har zargin da Sultanan ke yi ya tabbata ta ce, "Sultana, zan iya kashe Amira, idan har hakan ta kasance, don yarinyar nan tun tana ƙarama take bani ciwon kai, ki bar ni na yi bincike." "Ai a garin na barki ki yi bincike sai dai ki ji an ɗaura auren." Zinatu ɗaurin ɗankwalinta ta gyara ta goge fuskarta da Sultana ta rinƙa yi wa dariya, sai da ta goge ta ce wa Sultanar idan ta gama dariyar ita ma ta gyara tata fuskar, sai da ita ma ta goge fuskar nata suka nufi cikin hall ɗin. Cikin Zinatu har lokacin karta mata yake. Jakadiyar da ta hango ya sa ta saki Sultana ta ƙarasa wajenta da gudu. Tana zuwa ta riƙe hannun Jakadiya, ta yi ƙasa da murya tana ta taimaka mata tambayar ta kawai za ta yi. Ganin Jakadiya na mata wani irin kallo ya sa ta buɗe jakarta. Hannunta na rawa ta ɗauko bandar ɗin 1000 ta damƙa mata a hannu tana, "Don Allah wannan yarinyar da kika raka wajen Gimbiya wace ce ita?" Jakadiya sai da ta cusa kuɗin a jikinta ta jefa wa Zinatu tambaya da wacce yarinya take nufi don tana da bala'in son kuɗi, ko jiya sai da ta raba Amira da wani abu. Zinatu kuwa ta hau yi mata kwatancen Amira. Jakadiya ta hau gyaɗa kai tana, "Oh, wannan yarinya ai ƙunshi take yi, ƙunshi ta zo ta yi wa Gimbiya sai Allah ya haɗa jininsu. Ai yarinyar na da hankali." Zinatu ba ta iya magana ba. Sultana ta ce, "Ahab, ruwa ai baya tsami banza." "Shi kenan?" Gyaɗa kanta Zinatu ta yi, Jakadiya kuwa ta shige cikin hall ɗin. Zinatu da ta ji kanta na sara mata ta juya, Sultana da ke jin kamar ta fashe ta hau magana tana, "Kin dai ji da kunnenki? Gimbiya tana son Amira, ita ce za ta tallata Amira a wajen Yarima. Ki ga fa yacce ta sa a maida Amira gida, ai ba iya ƙunshi ya sa ta mata haka ba, wallahi so take ta haɗa su aure. Ni shi kenan wannan tsinanniyar yarinyar nan sai ta fi ni komai." Zinatu ba ta ce mata komai ba, don tunani kawai ta tafi. Ta hau bayan motar da suka zo da shi, Sultanar ita ma ta hau direba ya ja suka tafi. Ko da suka koma gida daga Sultanar har Zinatun kasa zaune suka yi, suka kasa tsaye. Ganin Sultana na neman kuka ya sa Zinatu ta hau kwantar mata da hankali. Zinatu washegari da sassafe ta nufi wajen bokanta. Ko da ta isa ta zayyana masa zargin da take, sai ce mata ya ai fa Yarima ba shi da matar aure sama da Sultana. Su je su san dabarar da za su yi Sultanar ta samu haɗa ido da Yarima, ba zai ƙara samun natsuwa ba, sai ya aure ta. Shi bai ga alamar wani aure a tsakanin Yarima da Amira ba. Zinatu haka ta taso tana ɗan jin sanyi a zuciyarta, amma ƙasar zuciyarta sai take ganin kamar dai za su iya wayar gari Amira ta auri Yarima, tunda Gimbiya na son ta. Ta ya ma za ta bar Yarima ya auri Amiran da ta mata rashin kunya? Ta kalli cikin idonta ta ce mata ta fi ƙarfin auren Amjad, idan har ta auri Yariman hakan ya tabbata, ta dai fi ƙarfin Amjad ɗin kenan. Girgiza kanta ta yi tana hararo yacce za ta some idan aka wayi gari wai Amira da aure a gidan sarauta. Wanda hakan na nufin Sule da Hanne za su yi arziki har su haɗa kansu da su. Ko abincin kirki kasa ci ta yi tana ta zabga tunani. Ta dai faɗa wa Sultana duk yacce ta yi da bokanta. Sultana kuwa kamar za ta ce mata ta fa haɗu da Yariman sun haɗa idon, amma wulaƙanci ya mata sai kuma ta fasa. Tana tunanin ƙila dan da daddare ne shi ya sa kwallin bai yi tasiri ba. Zinatu sai da ta kira Amjad da wani layin ta samu ya ɗauka, don tana ta kiransa da layinta amma ya ƙi ɗauka. Yana ɗagawa ta hau masa kirari tana, "Haba babana, waye ya gaya maka ana fushi da uwa? Yanzu a kan Amira za ka yi fushi da ni?" Ganin Amjad bai ce komai ba, ba kuma shi da niyyar magana ya sa ta ce, "To albishirinka, gobe zan je gidan Sule na ba shi haƙuri, da kaina zan nema maka auren Amira, sai na tabbata da sun baka zan baro gidan." "Don Allah da gaske kike Hajiya?" "Wallahi da gaske nake ba wasa nake ma ba, don haka ka ma dawo gobe asubanci zan yi, don duk na gane kuskurena. Ya kamata a ce ka auri Amira." Ihu Amjad ya saka cikin tsananin murna yana jibi zai dawo Najeriya. Zinatu kuwa ta saki murmushi ta kashe wayarta ta haye sama. A kan gado ta tarar da Habun yana ta latsa laptop ɗinsa da wani zungureren takarda a gabansa. Zinatu kuwa ce masa ta yi, ya ba ta hankalinsa magana za su yi.
Habu sai da ya ƙarasa shigar da lissafin da yake ya rufe laptop ɗin. Zinatu kuwa kamar gaske ta yi raurau da ido tana, "Alhaji kwana biyu kenan ina kewar Amjad, na kasa yarda wai akan an hana shi auren Amira ya zaɓi ya bar ƙasar nan. Yaron nan fushi yake da ni sosai, ba na jin daɗi. Ina son farin cikinsa. Tunda har ya dage Amira yake so zan je gidan gobe na yi wa Sule magana da kaina. Ina ga idan ya ga na je zai iya ba wa Amjad ɗin auren Amiran." Habu wani irin murmushi ya hau saki cikin tsananin farin ciki yana, "A gaskiya kin gama min komai, don nuna miki ne kawai ba na yi, amma ina cikin damuwar rashin Amjad. Duk da haushin Sulen da nake ji amma saboda Amjad zan bi ki mu je. Dama ina ga saboda ke ya dage ba zai ba da auren Amiran ba, amma idan ya ga mun je da ke dole ya yarda, kin amince da auren." Da haka Zinatu ta kwanta tana sakin murmushi ita kaɗai don tana ganin hakan kawai za ta yi ta hana auren idan ma da gaske Gimbiya ke son haɗa Amira da Yarima. Amira labari kawai take ba wa su Abba Sule akan yacce aka gudanar da walimar. Bakinsu duk ɗauke da murmushi don tun jiya Amira ke ta ba su labari. Shi kansa Sulen irin yacce Gimbiyar ta yi wa Amira ya yi matuƙar ba shi mamaki, don bai kawo wai bayan ta je za a kawo ta har gida ba. Za su iya awa 2 yana hira da yaransa da Hanne, don sosai ya jawo yaransa jikinsa, don ya rinƙa sanin halin da suke ciki. Duk da Hanne ta ba shi labarin duk yacce aka yi sai da ya sake tambayar Amiran da safe, bayan sun karya ta hau kuwa ba shi labari, cikin tsananin murna, tana ita da ta sani ma ba ta karɓi kuɗin ƙunshin ba. Sule na ƙoƙarin magana sai sallamar Habu suka ji da Zinatu. Baki a sake suka rinƙa bin su da kallo bayan sun amsa sallamar, ciki kuwa har da Amiran da ta gama sa wa ranta wani rashin mutunci ne ya kawo su, inda ta sha alwashin a yau za ta rufe idonta har Habun ta wanke, don talauci ba hauka ba ne. Ga mamakinta Zinatu wajen da take zaune ta nufa, da zuwanta ta rungume ta tana ki yafe min Amira, na gane kuskurena, duk shaiɗan ke son cin galaba a kanmu ya raba kanmu ya raba zumuncinmu. Habu ya karɓe da yi wa Sule bayanin abin da ke tafe da su, ya ƙara da a manta da duk abin da ya wuce. Zinatu kuwa ta kira sunan Sulen idonta ciccike da ƙwalla tana, "Wallahi har a cikin zuciyata na yi nadamar duk abubuwan da suka faru. Don Allah ka ba wa Amjad auren Amira." Sule murmushi kawai ya rinƙa saki har sai da ya ga duk sun gama magana, ya kalli Zinatu yana, "Zinatu, na san ki tamkar yunwar cikina, aurenki kawai Yaya Habu ya yi, amma bai kai ni sanin halinki ba. Akwai wani babban dalilin da ya sa kika zo nema wa Amjad auren Amira da kanki. Akwai wani babban dalilin da ya sa kika taka ƙafarki a gidan nan. Akwai wani burin naki da kike so ki cimma. Abin da baki sani ba shi ne, idan za ki raina wa kowa hankali ni Sule na fi ƙarfin rainin hankalinki. Kamar yacce na faɗa a baya, Amira ko da ta rasa mijin aure ba abin da za ta yi da Amjad. Amira ta fi ƙarfin auren Amjad. Don haka idan abin da ya kawo ki kenan kika taso Yaya Habu gaba kuka zo, zan iya cewa za ku iya tafiya, don ko a mafarki ba zan ba wa Amjad auren Amira ba." Zinatu kallon Sule kawai take tana jin kamar ta ɗauki wuƙa ta soka masa. Ta kasa yarda yacce ta kwantar da kanta tana jin kamar ta rusa kuka saboda ƙasƙantar da kanta za ta yi wajen Sule, zai iya rufe ido ya ƙuntata ta. Habu kuwa miƙewa ya yi a fusace, yana har kai ka isa ka wulaƙanta mu Sule, waye kai? Har mai ka ɗauki 'yarka da kake son wulaƙanta mu? Ni Sule talaka wajena dai kuka zo nema wa ɗanku aure, na kuma hana. Yanzu sau biyu kuna zuwa nema a wajena. Idan kuɗinku duk zai muku amfani a duk inda kuka je a wajena kuɗinku ba zai taɓa muku amfani ba. Ba zan ba wa Amjad auren Amira ba kalas. Daga haka Sule ya miƙe ya shige ciki. Take duk suka watse daga falon suka bar iya Zinatu da idonta ya kaɗa ya yi jajir da Habu da ke baburetin shi kaɗai. Gimbiya, Ammi kin sama min matar aure kuma? Don Allah kar ki min haka. Wallahi ni ma na samo yarinyar da ta kwanta min. Don Allah kar a yi min auren dole Ammi. Yarima ya ce kamar zai yi kuka. Gimbiya kuwa ta saki murmushi tana ka san ba zan taɓa zaɓa maka macen da bata dace da rayuwarka ba. Sai da na yi bincike na tabbatar da hankali da nagartar yarinyar na ma sha'awar aurenta. Yarima kai ɗin mai biyayya ne na sani. Ka daure wajen karɓar zaɓina, ba za ka yi nadama ba. Yarima kasa magana ya yi don bai san yacce zai fahimtar da ita kamuwa da ya yi da ƙaunar Amiran da ya gama sanin komai a kanta. Hoton da Gimbiya ta turo gabansa tana ka ganta nan ba ta da aibu, ya sa ya ɗauki hoton da sauri hannunsa na rawa ya ce, Ammi wannan ce wacce kika samo min ɗin? Ita ce Yarima. Alhamdulillah Ammi alhamdulillah ita ce wacce na ce miki ina so ɗin. Alhamdulillah zaɓin da kai ya yi Yarima, sai dai fatan Allah ya tabbatar muku da alkhairi. Ba za a tsaya ɓata lokaci ba gobe za a je nema maka aurenta.
Wayyo Allah na daɗi! Kai jama'a, kun ji daɗin da nake ji, ai kwa surutu zan ta yi muku, ba zan ci gaba da karatun ba. To Allah ya sa mu dace. Za mu sha biki, a bikin sarauta dole mu je. Biki na farar kaza aka ce balbela ko.